Hangen Dala ba shiga birni ba.
Za mu fito mu ringa faɗar wa'anda suka taimaki Abba Kabiru su a jihar Kano.
Amma sai a faɗi adadin watannin da za a kai na sai da tsohon kaya a cikin gida.
Mu a matsayinmu na 'yan adawa za mu zuba ido mu gani in an yi zaɓe za mu shiga.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan fara tuhumar sa kan zargin yin rubda ciki da naira miliyan 33,000, yanzu haka dai babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta sanya tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman a hannun beli. Yayin zamanta a wannan Juma'a dai kotun ta kuma ce gabanin Sale Mamman ya shaƙi iskar 'yanci sai ya ajiye naira miliyan 10,000, sai kuma wasu mutane biyu da za su tsaya masa da kowannensu zai ajiye naira miliyan 750. Idan za a tuna dai, hukumar EFCC ta gurfanar da Sale Mamman ne kan zargin wawure wasu kuɗaɗen aikin wutar Mambila har naira biliyan 33, wanda a wannan rana kotun ta sanya shi a hannun beli. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da, kamar yadda aka sani, kotun koli ta haramta wa gwamnonin ƙasar nan taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Lamarin da Aminu Gurgu Mai Fulo da ke zaman jigo a jam'iyyar PDP ke cewa hakan tamkar wani ɗauke hankalin al'umma ne kan halin matsin rayuwa da suke ciki.
Wannan shure-shuren da gwamnatin jam'iyyar APC take, ina tabbatar maka ba zai haifar mata da ɗa mai idanu ba 2027, domin sai ya kai ta ƙasa warwan. Yanzu shine za ta ɗauke hankalinku wai cewar an buɗe boda. Propaganda ce, ina za ka abinci, daga ina kake abinci. Sannan kuma suna magana wai kotu ta yanke hukunci akan autonomy. Duk wani gwamna, ina tabbatar ma gwamnatin tarayya za ta tura masa kuɗaɗen sa suru. Wannan abu ya danganta da gwamnan da yake kai, ba sai kotu ta yi wannan abun ba. Bi misali, Dakta Malam Ibrahim Shekarau a faɗin Najeriya shine ya tabbatar da wannan adalcin na biyo local gamman kuɗaɗen su. Kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya tabbatar wa da duk wani gwamna a na kuɗaɗen local gamman 44. Saboda haka da ya ce da beraye 44 wanda beran dinka guda ɗaya, adalci ya danganta da wannan gwamnan da yake kai domin ba mutane kuɗaɗen su su yi tarassafi da abin da suka so. Ko wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani alaji akan maganar ilimi kyauta, ba wata gwamnati da ta gurgunta harkar ilimi ma kamar wannan gwamnatin. Yanzu matasa ne suka zaɓe ta, matasa kuma ta kayar a zana jaraba NECO. Saboda haka sai da muka kai ruwa rana sannan ta ce za ta biya wannan kuɗi. Kai hasali kafin ta biya wannan kuɗaɗen, iyayen yara wasu da yawa na da list sama da mutum 100 da 'yan kai wanda suka riga suka biya kuɗaɗen su. Ya za ku yi ku dawo musu da kuɗaɗen su da su kuka biya? A nan za mu gane cewar ku adalai ne. Saboda haka duk ku muka soki gwamnatin likimoniya kan cewar ta cusa 'ya'yanta da iyalinta akan harkar gwamnati. Saboda haka ba a ci talatar Laraba ba. Yau 'yan gwamnatin likimoniya suna zargin gwamnatin makafi dumu-dumu na sarrai da kuma abubuwan da bai dace ba. Me za ku ce da kuka nuna duniya cewar kun fi kowa tsarki akan wannan harkar? Saboda haka ina tabbatar maka wannan abubuwan da kuke ba fa zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Sannan sai kan harkar gine-gine na ajujuwa da ake a 44 local government, wasu wuraren ba a yin DBC. A nan na tabbatar da gwamna ba zai ce a yi aiki mara inganci ba. Ka yi bibiya. Saboda haka bi misali, bi local government ɗinka Gwale, ka je Dala, ka ƙididdiga, ka duba me Aminu Gurgu ya faɗa, wannan abin gaskiya ne ko akasin haka.
Sai dai kuma kalaman na Aminu Gurgu Mai Fulo za a iya cewa ya sha bamban da na tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso da ke wani fashin baki a matsayinsa na tsohon shugaban karamar hukuma.
Muna yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma dukkanin wannan matsi na rayuwa da talauci, in Allah ya yarda daga cikin kashi 100 za a samu sauƙin kashi 70, domin in dai ƙaramar hukuma ta karɓi kuɗinta, ka san ma'aikatanka, ka San kowa naka. Lokacin da nake shugaban karamar hukuma miliyan 30 nake karɓa, kuma albashi na miliyan 9. Mun yi aikace aikace da irin waɗannan kuɗaɗe. To wannan in Allah ya yarda yanzu Madobi an ce tana karɓan miliyan 100, albashi miliyan 40. Kaga za ka san su waye masu miliyan 40 ɗin nan. Inda duk ba gaskiya ba ne a cire. Kuma bayan da za a ɗauko kuɗinka kamar yanzu wannan gada da ake ta cikin birni, an ɗebo kuɗin ƙananan hukumi ana gada, ba kuɗin gwamnatin jiha ba. To wannan ya kamata a ce kuɗaɗen sun koma ƙananan hukumomi domin al'umma su amfana. Za a samu sauƙi ba na wasa ba. Wannan babu maganar siyasa a cikinsa. Dukkanin mai kishi ya kamata ya yaba shugaban ƙasa wanda ina ƙaunar ga al'ummar Najeriya sun samu sauƙi. Kuma mu a matsayin mu na 'yan adawa za mu zuba ido mu gani in an yi zaɓe za mu shiga, kuma za mu ga cewar kuɗaɗen nan da ake ba Madobi me aka yi da shi. Za mu zuba ido mu bibiya, idan an ci ba mu yadda ba mu petition mu ce ba mu yadda ba, ko gwamna ya sa baki za mu zuba ido. Wannan shine abin da yake akwai. Muna farin ciki kuma na goyon baya kuma na yabawa Tinubu akan abin da ya yi, kuma Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu ga ƙananan hukumomin mu guda 774 baki ɗaya. Mun gode wa mai girma shugaban ƙasa.
To Honorable, baka jin cewa wasu za su iya ganin kamar shugaban ƙasa ya ɗauko da laba gamo, duba da idan ya ce misali ya yi wa gwamnoni irin wannan abu, kamar gwamnonin za su iya masa bore musamman a kakar 2027?
Wani ai bata zo ba. Allah ya kai mu 2027, wa ya san zai kai ranar ko lokacin. Kuma wannan tsami abin da aka ce a taimaki talaka, mutane suna cikin wani hali. Duk talakan Najeriya da ɗan adawa da kowa yana buƙata ya ga an samu sauƙi, kuma sauƙin nan daga karamar hukuma yake. Mun gode ya shugaban ƙasa.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Madobi. Kuma gabanin mu tsunduma cikin harkokin siyasar Kanan baki ɗaya, bari mu yi duba kan ɗage takunkumin harajin kayayyakin abinci da gwamnatin tarayya ta yi, wanda Hajiya A'in Jafarin Fage da ke zaman mai baiwa gwamna shawara kan harkokin farfaganda ke cewa tana da tambihi.
Mun ji za a buɗe bodoji, za a amfana, to amma sai a faɗi adadin watannin da za a kai na sai da tsohon kaya a cikin gida, a faɗi adadin watannin da za a yi na fara sai da sabon kaya a cikin gida. Godiya ta musamman ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf Ramadanan gwamna sallama alheri a gidan kwayan da yake yaƙi da talauci, yake yaƙi da yunwa, yake tallafa wa mutane. Yanzu godiya na zo in masa ta gasken gaske, yanda wasu al'umma suka tashi ba su da shi, ba su da yadda za su yi. Mai girma gwamna ya tallafa wa annan mutane da shinkafa, ya tallafa musu da gero, ya tallafa musu da dawa, ya tallafa musu da masara, mutane masu ɗimbin yawa. Don haka Akwai yan kungiyoyi, akwai mutane da suka sha wahala.
Kamar ina da ina ne suka? Ba a jiyo su ba ne har yanzu suna cewa san barka.
To kai ka zaga, kai zagayen kudurin ka na ba dan jarida ba ne kai. Duk palliative din da mai girma gwamna yayi a jihar Kano, kai har masu dan mara ba group group din da ba a bai ba, kai har masu buƙata ta musamman ba wa'anda ba a ba ba. Matan aure gida da waje na kalubalanta daga mazaɓata, daga local government, daga yan ƙungiya da muka sa aka ba, daga mutane, mutum izo ice ƙarya ne ba a bashi ba. Su saboda haka mai girma gwamna dole mu yaba masa akan yaƙi da talauci na rabon 50,000 50,000. Yanzu gashi ma an shirya sambulin za a yi sabo, an yi na mata, an yi na matasa, kuma yanzu za a ƙara na mata, kuma aka ƙara na mata a zuwa ƙara na matasa. Dole ne ka yaba masa akan harkar ilimi. Muna godiya local gamman 44 da ka ware kuɗi kusan naira miliyan ɗari ɗari kan littafi, kan biro, kan chalk da za a kai makaranta. Mai girma gwamna, muna godiya.
To da yake kalaman na Hajiya A'in Jafaru Fage ya gangaro da mu cikin siyasar Kano, za mu ɗauke kalaman tsohon SA Rabiu Emi ya kasai da ke yaba wa gwamnan Kano bisa tallafar tsarin ilimi a jihar.
Tun da ya karɓi gwamnati ayyukan alkhairi suke sauka a jihar Kano, musamman yadda mai girma gwamna ya farfaɗo da harkar ilimi, kuma ya ce ya sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, yadda a shekaran jiya da jiya aka yi taro a BUK domin yadda za a sake inganta ilimi a jihar Kano. Sannan mai girma gwamna, muna sake gode maka da makarantar nan ta Gari ta KAS wacce aka dawo da ita kuma aka yi gyare-gyaren ta, nan ba da daɗewa ba za a buɗe ta. Sannan mai girma gwamna, muna sake gode maka da aka karɓo filaye na wannan makaranta ta Legal, wanda muka wayi gari yau muna cikin farin ciki an dawo da wannan makaranta filayenta ƙarƙashin jagorancinka da jagorancin jajirtaccen kwamishina Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata. Sannan mai girma gwamna, muna gode wa deputy gwamna naka wanda yake aiki babu dare ba rana, yake hana idansa bacci domin ya ga ƙananan hukumomin mu Gaba ɗaya na jihar Kano sun dawo hayyacinsu, musamman yadda ka ba da umarni, mai girma gwamna, na 'yan kwangila su dawo su ci gaba da aikace-aikace na kilomita 5-5 a wannan faɗin jiha baki ɗaya. Sannan mai girma gwamna, muna sake godiyo mai girma PS na ƙananan hukumomi Ibrahim Kabara, wanda yake ta ƙoƙari ya ga ma'aikatansa na local government sun inganta ayyukansu. Sannan a ƙarshe ina gode wa ɗan amanar ka, mai girma gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa, yadda shi ma ya tsaya yake gani ana taimakawa marayu da waɗanda ba su da ƙarfi a wannan faɗin jiha baki ɗaya, yadda shi ma yake aiki babu dare ba rana yake taimakawa al'umma.
Ba wai ga Rabiu Eme ya kasai ba, shi ma dai Shamsu Yakubu da ke zaman shugaban magoya bayan masu buƙata ta musamman na jam'iyyar NNPP cewa yake gwamnan ya ciri tuta.
Irin tagomashi da alkhairin da yake saukowa da masu buƙata ta musamman na jihar Kano suke amfana da shi. Ka kalli makarantar masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki, ta amfana da tagomashin da tun da kafa wannan makaranta kawo yau bata taɓa amfana da tagomashin da ta amfana da shi irin wannan lokacin ba.
Me da me aka yi wa makarantar?
Kaga a wannan lokacin an kai takardar da masu larurar gani suke rubutu da ita katan 300, ma'ana pieces 100,000 da wani abu. Sannan an kai braille paper, an kai typing sheet, an kai ita kanta typewriter da masu larurar gani za su buga su karatu. An kai chalk sama da katan 50, an kai littattafai sama da guda 5,000 wanda masu larurar ji za su yi amfani da shi a wannan makaranta. Mai girma gwamna, a madadin dukkanin masu buƙata ta musamman na jihar Kano, muna godiya bisa ga irin yadda kake tiritiri da masu buƙata ta musamman. Wannan dama mu masu buƙata ta musamman ba sabon abu ba ne a gurinmu, domin mun gaya wa 'yan uwanmu cewar mai girma gwamna dama namu ne.
Wai ga misali, wai ana ganin duk wani abubuwan da ka faɗa cewar an yi a gwamnatin da ta gabata duk ana yi.
Ina gaya maka cewar wannan tsari da wannan tagomashi ba a taɓa yi wa masu buƙata ta musamman irinsa ba sai a zamanin Balaraban gwamna.
Shamsu Yakubu kenan daga jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu sake kome tsakar gidan jam'iyyar, amma gabanin nan bari mu leƙa ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, inda muka jiyo wakilin yankunan Honorable Alhassan Ado Doguwa na wani ƙorafi dangane da yadda gwamnatin Kano ta sanya shi gaba a siyasance, kamar yadda hadimin sa Auwal Sufi Uta ke cewa.
A madadin shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya na majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna sanar da al'ummar jihar Kano cewar gwamnatin jihar Kano suna bin Right Honorable Alhassan Ado Doguwan da gilli, duk da kasancewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan an kai shi ƙara gaban kotu, kotu ta wanke shi dangane da zarge-zarge da aka yi. To amma duk da haka gwamnatin jihar Kano ta sake turo da takarda ta haraji gidansa, wai akan sai ya biya naira miliyan 16 a matsayin haraji. Ya ilahi alami na kowane shugaba dai an riga an san cewar yana zuwa da ɗabi'u da halaye irin nasa da kuma adalci irin nasa. A ɓangaren shari'u an sake bin sa, har akwai kes ɗin ma da aka ce sai an tafi Supreme Court na babu gaira babu dalili. To saboda haka al'umma su san cewar a baya an je an ƙona gidan Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da yake cikin Kwankwasiya da hare-hare da aka kai masa na siyasa. Duk wannan bai sa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan zai yi ƙasa a gwiwa ba, kuma wannan abun ba zai bashi tsoro ba dangane da al'amura irin na siyasa. Zai ci gaba da gudanar da ayyuka da taimaka al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Wannan sako muna so isa kunnen waɗanda aka aika musu da shi domin su gane cewar fa Right Honorable ɗin yana nan bai ja baya ba kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba.
Auwalu Sufi Utai kenan, hadimi ga Honorable Alhassan Ado Doguwa. A yankin na Kano ta Kudin dai, Salisu Ado Kwado da ke zaman shugaban ƙungiyar Babu Aro Babu Ɗani ya shigo da mara baya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila dangane da batun ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga.
Dole ne mu fito mu zo mu gode wa mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila bisa inganta al'ummar yankin Kano ta Kudu da so so yake ga al'ummar Kano ta Kudu mun ci gaba. Yau gashi mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya miƙe a majalisa ya daki kuduri ice so ike mu ga yankin Kano ta Kudu local government 16 ta rabota da jiha. To wannan mai kishin al'umma, mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, ai da muna samun irin su mai girma sanatan Kano ta Kudu tun a baya. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, yau local government 16 na Kano ta Kudu da tuni mun amfani roman demokradiyya. Yau gashi mai girma sanatan Kano ta Kudu ya miƙe a majalisa yace so ike ga yankin Kano ta Kudu ya rabota da jiha. Yanzu duk mai kishin jihar Kano ko kuma ike yi kishin yankin Kano ta Kudu, ai dole ya fito yi Allah godiya Bisa inganta mu da jarumtar sanata da i wakili na gari, wakili mai son ci gaba, mai girma distinguished Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, baba uban kowa da yake taimakon al'umma a yankin Kano ta Kudu. Burin fa Abdurrahman Kawu Sumaila ya ga yankin Kano ta Kudu ta ci gaba. Yau gashi mai girma Kawu Sumaila, miƙiyarka a majalisa ka tura motion, motion ɗinka kuma ya karɓu. Mai girma Barau Jibrin Maliya, muna maka godiya, Allah ya saka ma da alkhairi da wannan ƙudiri mai girma sanatan Kano ta Kudu da in miƙa shi ta hannunku kuma ku karɓe shi, za ku shigar da shi a majalisa domin majalisa ta amfani da shi. A nan nake ƙara yabo wannan zartan sanatan Kano ta Kudu, domin mu ban mu zaɓen tumun dare ba a yankin Kano ta Kudu. Yanzu wancan tsawon sanatan ba aiki ba sai aiki a gaban babbar riga, ka ci talle ƙarshe, ba za mu kuma zaɓar ka ba. Muddin za ka kuma fitowa takara a yankin Kano ta Kudu, wallahi ba za ka kai labari ba. Dole ne tunda Allah izirga irba mai girma sanatan Kano ta Kudu asiri, babu wanda ya sai tone masa shi, tunda wakilin nan namu burin sai ga al'ummar yankin Kano ta Kudu tana cikin alhawa. Yau gashi mai girma ma kawo ma limamai da dagatai da masu unguwanni sun ce a yi maka godiya, kuma suna ce Allah ya saka alkhairi bisa inganta al'ummar. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ya kuma empowerment, mata da maza sun rabuta da kabakin arziki.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. A tsakiyar Kano ma dai ahalin Sanata Rufa'i Sani Hanga ne ke wata godiya bisa addu'o'in da al'umma suka yi wa sanatan, kamar yadda hakan ke fita ta bakin matashi Hussaini Isko Yalwa.
Alhamdulillahi, saƙon godiya na zo da shi bisa al'ummar Kano ta Tsakiya, bisa addu'o'in da aka inda yi a makarantun allo, makarantun Islamiyya, tsangayu, akan mai girma sanata ya je ƙasar London ganin likita, kuma alhamdulillahi ya dawo lafiya. Mai girma sanata ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Al'umma an yi tururuwa daban-daban daga sassan Kano ta Tsakiya, an je an taro shi, kuma alhamdulillahi mai girma sanata ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Muna yi wa al'umma godiya da ban gajiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri, kuma insha Allah nan da ba da jimawa ba mai girma sanata zai ci gaba da ɓuɓɓuko ayyukan alheri wanda ya saba yake yi a Kano ta Tsakiya. Tunda daga hawansa zuwa yanzu mun ga ayyuka daban-daban waɗanda aka yi su a faɗin Kano ta Tsakiya. Ayyuka ba wai zo ka gani ba, ayyuka waɗanda ido zai gani, hannu zai taɓa, ƙafa za ta taka. Daga hawansa zuwa yanzu mun ga sabon canji a Kano ta Tsakiya. Insha Allah kuma nan da ba da jimawa ba ina yi wa al'umma albishir, za su ga abubuwan alkhairi wanda kowane gida insha Allah a Kano ta Tsakiya sai alkhairin mai girma sanata ya shiga bi iznillahi ta'ala. Allah ƙara wa sanata lafiya. Na godiya ga al'umma.
Husaini Isko Yalwa kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Dala. Daga yankin Garin Malam kuwa, Ibrahim Muhammad ya da Kwari ne ke godiya ga wakilin majalisar jiha na ƙaramar hukumar Madobi bisa gwangwaje shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wato Ɗan Miji Suya Gora, da kyautar babur sukutum.
A bisa gwangwaje shugaban wannan ƙungiya namu Dan Miji Suya Sport Gora da zan kaɗe ɗan abun hawa, muna addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan abu da bai mamaki ba, domin aikinsa ne ya saba. Yanzu daga hawansa wannan shine empowerment karo na biyu da a faɗin ƙaramar hukumar Madobi. Ina tabbatar maka da cewa babu wani ɗan majalisa da empowerment din da Alhaji Suleiman Mukutar yayi dan malam jikan malam da hawarsa yana dan majalisar daha. Ka duba ayyukan da yake yi: ya raba babura, ya raba motoci, ya raba injinan markaɗe, ya raba keken ɗinki. Kai, wannan dan majalisar jiha ka ciri tuta, dole mu yaba maka. Irin ka muke so a jihar Kano, domin wanda suke sauke amana ta jagora Sanata Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan dan majalisar jiha, mune maka addu'a, in Allah ya yarda 2027 za ka samu babban matsayi a jihar Kano da yardar Allah. Kuma muke kira a nan, muke cigiyar dan majalisar jiha na karamar hukumar Garin Malam da Kura da Kariya Alhassan, a bisa mu mun ji shiru wannan ayyuka da ake ta yi a ko'ina. Ka duba a Suleiman Mukutar abin da yake dan majalisar jiha, giram ɗin kuɗe ne, constituency ɗaya, amma ina ta hidimta wa al'umma da 'yan jam'iyya, ina jika hanta, amma mun ji ka shiru, ba aiki, ba motion a majalisar jiha. Ya kamata ka fito ka tallafa wa al'umma. In kuma ba haka ba, akwai kakar kai da halinka na nan zuwa 2027, wallahi za mu taka bakin faranti kamar wancan dan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, Yusuf Datti. Muna kira da babban murya da ka zo ka tallafa wa al'umma. Wallahi wallahi dan majalisar jiha ya fi ka aiki. Gashi Alhaji Mukutar dan malam jikan malam.
To da yake ana batun auna nauyin wakilci da kalaman Ibrahim Muhammad ya da Kwari, za mu je ga baban gida Kunkurawa da ke yaba wa nasu wakilin a ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu.
Wajen tallafawa al'umma don zaƙulo manya-manyan ayyuka kamar su permanent and pensionable da yake ƙoƙarin samarwa matasa, da kuma sabbi wayanda yake ƙoƙarin ɗiba da kawo wa local government 5 kilometers. Sannan muna miƙa godiya ga Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a ƙoƙarin nemo wa wannan yanki namu jiha Ajingi Albasu Gaya. Muna jinjina Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani wanda yake ƙoƙarin kawo wannan yanki abubuwan da ba mu ma san da shi ba a da. Amma a yanzu idonmu ya buɗe, Allah ya gani, Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin ni shaida ne, ya yi yunƙurin tallafawa al'umma kamar irin su samar da abinci wanda ya kawo da azumi, sannan ya tallafa al'ummar Ajingi Albasu Gaya da EXCO na local government da EXCO na mazaɓu da manya-manyan ƙungiyoyi ƙwarai. Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani, kaya namijin ƙoƙari. Daga bisani ka sake zuwa ka ɗebi matasa, aka daɗa zuwa aka ba su tallafi na 5,000 5,000. Yunƙurin kawa taki da ake wa al'umma, muna fatan Allah ya sa takin nan ya zo lafiya, kuma insha Allahu taki zai sauka ƙasa zuwa wajen al'umma.
Babangida Kunkurawa kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Gaya. Wala Allah kuma irin wannan ce ta sanya muka jiyo Badamasi Ɗorayi na wani kira ga jagororin ƙaramar hukumar Rimin Gado wajen zuwa domin tallafar rayuwar al'umma.
Kiranmu da ƙaramar hukumar Rimin Gado, jagorori kutubutu Jobe, ku fito ku taimaki al'umma. Ana cikin tsanani a Rimin Gado, ba mu ga kun zo kun raba taki ba. Ina tabbatar muku da cewa dole ku fito da kayan aiki, ku fito ku taimaki al'umma, dan yanda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kudirin cewa za a fara ban taki 44 local government. Domin na kira da wannan dan majalisar namu kutubutu, ka fito ka taimaki al'ummar karamar hukumar Rimin Gado. Muna kira da Jobe, ka fito ka taimaki al'ummar Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa, dan ina tabbatar maka da cewa mu muka fito muka ce su kada dan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su zaɓe ka, dan ana hasashen zaka taimaki al'umma, amma 'yan karamar hukumar Rimin Gado sun ji shiru. Yanzu ina tabbatar maka da cewa jayin idan ka ɗauki wani jarumin yaro Saifullahi Kusuba, ɗan mazaɓar ta Karatsa, ɗan takarar kansila da yardar Allah, ina tabbatar maka da cewa irin wa'annan jajirtattun yara masoya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso masu fito da kayan aiki su taimaki al'ummar Rimin Gado, ina tabbatar maka da cewa yaron nan duka mazaɓun ya shiga yana tallafa al'umma. Mazaɓa ɗaya ce tak yake buƙatar Allah ya bashi takarar kansila, mu kuma za mu zo mu taya wannan yaro da fafata, saboda mun ga abin da yake a ƙaramar hukumar Rimin Gado a mazaɓar ta Karatsa.
Yaushe Badamasi ya koma jam'iyyar NNPP ya ma bar ƙaramar hukumar ta
Idan aka zo ana magana ci gaba da hidima al'umma da lamarin taimakawa mutane, ina tabbatar maka da cewa ba maganar jam'iyya ake ba. Tun mutumin da maga yayi abin kirki, billahi azimu za mu zo mu faɗa. Ai mai isa wasu suke rigima da mu a siyasance? Saboda faɗar gaskiyar mu. Mu ba ruwan mu da wai kana wata APC ko kana jam'iyyar NPP, zo kai abu mai kyau. Mu muna tabbatar maka da cewa duk mutumin da ya taimaki tsarin Abba Kabiru Yusuf, mu wannan shekara mun shiga shekarar faɗo wa'anda suka bada gudunmawa tun daga lokacin da Abba Kabiru Yusuf yake harkar kotu. Kowa ya shirya, za mu fito mu ringa faɗar wa'anda suka taimaki Abba Kabiru Yusuf a jihar Kano.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. APC da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri tun gabanin kakar zaɓen 2027.
In yi kira da gidan jam'iyyar APC, tsagin gidan Alhaji Sani Umar Falanti, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta mai gidan ruwa Dawo Dawo, da gidan Hassan na Maka wanda yake da ƙungiyar nan ta R2F ruwa 2027. Ina mai tabbatarwa da wannan gida namu ya kamata mu kwance rigiza, mu ɗaura ɗamara, domin idan muka zuba ido ga wani jirgi can ya taso daga ƙaramar hukumar Warawa, ya zo yana mamaya, yana yin shigar shantin kadangare, yana wa 'ya'yan gidan Nasir Ibrahim Matage da gidan mai gidan ruwa da gidan Sani Falanti ɗiban karan mahaukaciya. Idan ka tafi Tamburawa, ya ɗauko sarkin yaƙi wanda yake ma'ajin Tamburawa, ya tafi mazaɓar Yankatsare ya ɗauko Alhaji Haladu Yankatsare, ya tafi mazaɓar Dosan ya je ya ɗauko Ɗan Audu, ya tafi mazaɓar Lahadin Makole ya je ya ɗauko Aminu Amingos, ya dawo mazaɓar Dawaki ya zo ya ɗauko Alhaji Bala Salihu, ya zo ya ɗauki tsohon sakataren local gama Aminu Ali Aminu Bati. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ba zan zuba ido ba, ya zama mini dole in zo in yi kira da gidan mai gidan ruwa da gidan Nasir Ibrahim Matage, domin irin wannan abubuwan idan muka zuba ido ba za mu haifan mana da ɗa mai ido ba a cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC 2027. In muka zuba ido, abu kalilan sai izo i zama mana ɗan ƙaton mai cire mana ido. Garin neman gida sai kaga ana nema a rasa ido. Ni zan ci gaba da bashi da shawara da faɗar cewar ya kamata mu duba, mu tsaya mu kalli abin da duba na fahimta. Irin wannan ɗauki ɗaiɗan da ake yi ba za mu zuba ido ba, domin mun san da yanda mai gidan ruwa ya zo.
2011 ya ci zaɓe da yanda dukkanin wani ɗan takara ike zuwa ike cin zaɓe. In ka ɗauki barista, ana cewa shine, ana ba shi bane, sai gashi ya zo ya zama shine. Don haka ya kamata mu zuba ido, mu kalli abin da duba na tsanaki, mu kirawo junanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ɗauki mataki na gaggawa akan wannan al'amari. Dawakin Kudu da Warawa 2027 ta mai gidan ruwa ce. Idan ko muka yi sakaki, to mutanen Madari za su yi mana sakiya da ba ruwa.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC, kuma da shi ne za mu sauya wa gyamban kafa tare da ɗaukar kalaman shugaban ƙungiyar masu koyar da sana'o'i ta Kano, wato Hassan Tahir Yaro, da ke bayar da wata shawara ga gwamnati wajen yin koyi da yankin Neja Delta a batun sama wa matasa makoma.
Su ɗauki irin wannan tsarin da Niger Delta ɗin nan suka yi. Portal da suka ce a zo sun buɗe portal, kowane matashi ije i rijista, ya faɗi abin da yake da buƙata ɓangaren sana'arsa, ya faɗa, a ɗaukaka shi ko a ƙarfafe shi ko a taimake shi, wanda bai da ita su capturing ɗinsa su gaya za su yi da shi. Akwai ƙananan masana'antu da yawa wanda idan gwamnati za ta je ta haɗa gwiwa da su, mutum ɗaya in aka zauna da shi zai koya wa mutum 10 sana'a, zai koya mutum 20 sana'a, za a samu zaman lafiya ta
Ai wasu da dama suna ƙorafi cewa babu wutar lantarkin da za a gudanar da waɗancan ƙananan masana'antu.
Akwai matsalar wutar lantarki, amma ka san cewa ba abin da ya fi yawan mutane nasara da daraja shine maganar population. Duk da yawan rashin wutar lantarkin nan, ai akwai abubuwa da yawa yanzu idan ka kula zaka ga ai an ba sola ƙarfi fiye da kake tsammani. To ita harkar sola ɗin nan ba abin da ba a yi da ita. Za mu tafi trade fair ƙasar Tanzania. Ka zo kai kallon yadda kaya, yadda yara suke ɗinka shi. Ni abin da nake so gwamnati ta yi, ta dubi masu sana'o'i, misali teloli, misali ɓangaren manoma da wasu makamantansu. Idan za a zo a zauna da su, idan cewa za a yi kowane mutum a mazaɓarsa ko kuma kowane mai unguwa a unguwarsa ya kawo mutum 20 20, mutum 30 30, za a yi abin da wallahi za a samu sauƙi.
Hassan Tahir Yara kenan, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.